Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 31. Ta nuna kanta gabanta na faɗuwa sosai. To me yasa ni ka zarge ni? Me zai sa na aikata haka? Yaushe ma na ɗauki wayar Emily? Ya saka hannayensa duka biyu a aljihu. Ban sani ba tukunna. Abin da na sani a yanzu shine Emily ta yarda da ke. Ban sani ba ko ta faɗa miki labarinta. Ta sha wahala sosai kamun ta haɗu da mu. Ta haɗu da musulmai masu gurɓataccen tunani da son zuciya, sun bar mata taban da take kallon kowane musulmi a haka yake. Sai dai haɗuwa ta da ita da kuma ke ya fara sauya tunaninta. To bai kamata ta samu wani nakasu ba. Ko da musulma ce, bai kamata mu ci amana junanmu ba, kuma mu watsar da yaddan mutanen da suka aminta da mu. Yana kaiwa nan bai tsaya jiran abin da za ta faɗa ba ya fice ba tare da ya bata haƙurin zubar hawayen da take ba. Sai da ya fice sannan ta share hawayenta. Shi miji na gari neman sa ake ba sai ya kawo kansa ba. Yadda Kamila take walawa a gidanta take watayawa abin so ne a gurin kowace mace. Ko da a ce baka da kyakkyawar sura, kulawar ce kawai, dole zaka burge duk wata mace mai son auren miji irin ka. Balantana kuma ka haɗa duka biyun ko uku ma. Ga kyau, ga kuɗi, ga ba da rayuwa irin wacce mace take so. Ku kanku maza wata rana ba ku san wacce ta dace da ku ba. Aliyu, kana buƙatar mace mai hankali mai wayo, ba irin Kamila ba. Ta sauka daga kan gadon. Kowa da irin ƙaddararsa, wataƙila ni kuma ta a haka ta zo. Son mijin ƙawata, ko ba komai mataka ta kira ni da mara tarbiyya kuma ta yi min gorin aure. To sai na nuna mata rashin tarbiyya. Kuma sai na koya mata darasin da ake cewa mace ba ta yi wa ‘yar uwarta mace gori. Ta zauna akan kujera ta buɗe abincin. Sai ka ce ni na fi kowa baƙin jini, daga fara filan har ya gano ni. Wani haka rayuwata za ta ƙare ne? Kalan mazan da nake son aure ba za su zo su ce suna so na ba, sai waɗanda ba sa cikin tsari na, kamar ni na fi kowace mace baƙin jini? Gaskiya ba zan bari Aliyu ya suɓuce min ba. Dama tun ganin da na yi masa da farko ya burge ni. Tana cin abincin tana magana da kanta kamar wata taɓaɓɓiya. Kamila. Ai dama ya samu shi yasa, kuma kin ji Hausa suka ce kowa ya ga rana sai ya shanya. Da bata karya farashinta tun farko ta zubar da kimarta ba, ai wallahi Aliyu ko marin uwarsa yake bai isa ya ce ki dawo gida sai ya neme ki ba. Me yake takama da shi ne? Cewar Hajiya Asma'u. Anti Shafa ta yatsa na fuska. Wallahi kuwa nan kika watsa mana ƙasa idan kika tsaya kai da fata. Babu mai son auren nan kika ce sai Aliyu. Gashi nan tun ba a je da nisa ba ya koro ki, ya nuna wata banza ta fi ki muhimmanci. A ina alƙawarin da ya miki yake to? Alƙawarin banza, daɗin baki ne irin na maza. Kuma ni dama na san ba da zuciya ɗaya ya aure ta ba. Ya aure ta ne kawai saboda ubansa ya karɓi muƙamin ubanki a yanzu. Ke kuma ya aure ki wulaƙanta mini. Kuma ya yi nasara tunda kin ba shi haɗin kai. Hajiya ta faɗa. Anti Shafa ta sake karɓe mata. Ai ƙara ma auren ya ƙare kowa ya huta. Idan abin bai tsaya iyaka nan ba, gaba ba a sanya zai kasance ba. Kuma dan Allah Hajiya ki hana Alhaji kiransa don jin ba'asi ko kiran iyayensa. Hajiya ta ɗaga hannu. Ai Alhaji ya fi ni ɗaukar zafi. Shi da kansa ya ce tun da har ya turo masa ya gida sai ya san tana da gata. Ganin ba za su bata da damuwar abin da ya ishe ta ba, ya sa ta tashi ta bar musu ɓangaren gaba ɗaya, ta koma ɓangaren Mama Baraka. Ba dan ranta ya so ba. Kan kujera ta zauna ta sake rusha da wani sabon kuka bayan wanda ta sha har ya kumbura mata ido ya hana ta cin abinci tun da ta dawo gida. Mama Baraka ta aje abincin da ke hannunta, ta taso da sauri ta dawo kusa da Kamila da ke zaune a ƙasa ta zauna a kan kujera. Subhanallahi, Kamila lafiya? Yaushe kika zo?
Aliyu ne ya ce na tafi gida sai ya neme ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kika masa?
Ban masa komai ba, saboda wannan baƙar kafiran ne. Ba ma ita kaɗai ba har da ƙawata ake bibiya.
Abin bai yi daɗi ba, amma kin yi bincike? Kada ya zama kin masa mummunar fahimta ne, ko kuma kin yanke hukunci cikin fushi.
Mama Barka, har text fa Emily ta turo min, tana faɗa min magana son ranta.
Mama Baraka ta yi shiru na mintuna tana shafa Kamila alamar rarrashi. Sannan ta ce, kina da hoton Emily ne Kamila?
Ba ni da hotonta.
Mama Baraka ta sauke ajiyar zuciya. Don tun a faɗansa na farko take son ganin hoton Emily saboda yadda Kamila ta siffanta ta. Ki yi haƙuri, idan mahaifinki ya dawo za mu yi magana da shi.
Ani na haƙura ba zan koma ba. Kan ma ki masa magana ko Aliyu ne autan maza ni ba zan koma gidansa ba.
Ba a yi wa aure haka. Tunda har kuna son junanku, Baki san abin da Allah ya tsaro a tsakaninku ba. Haƙuri zaki. Kamila ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin ita ba za ta koma ba, ta haƙura da Aliyu. Emily. Daga asibiti kai tsaye gurin aiki ta wuce saboda gargaɗin da Aliyu ya yi mata. Duk wanda ya ganta ya san zuwan kawai ta ba don ta shirya ba. Domin gashin kanta a yamutse yake, tufafin jikinta ma regular one ne irin wanda ta saba saka a gida. Ƙafafuwanta sanye da takalmin da ta saba saka a gida. A yau ɗin ma da ta shigo ofis ɗin sai ta rasa me za ta yi saboda bata shirya zuwan ba. Da haka ta zauna a kujerarta tana ta kallon ƙofar da ta san Aliyu zai shigo. Bayan kamar minti 30 ya turo ƙofar ya shigo, fuska ba yabo ba fallasa. Ai na ɗauka ba za ki ji magana ta ba. Yana magana waya da ke hannunsa ta yi ringing. Da ya duba sai ya ga sunan abokinsa Turhan ne. Kuma direct kira irin wanda ba kasafai yake masa ba. Ba ma ta WhatsApp ba. Aliyu ya kalli Emily da ke cizon akaifa ya kalli kira. What coincidence? Salamu alaikum. Ya amsa wayar idonsa na kan Emily. Hello Aliyu, ya kake? Ina lafiya. Ya kwana biyu? Alhamdulillah. Daga haka Turhan bai sake cewa komai ba, ya yi shiru kamar yana jiran Aliyu ya fara magana. Aliyu ma ya kasa cewa komai, feeling so guilty. Ya Ami? Ba ta jin daɗi. Ina shirye-shiryen shigowa na ganta. Aliyu, har yanzu babu wani labari ta ɓangaren ka? Aliyu ya ɗauki idanunsa daga kan Emily ya juya baya yana shafa kansa. Ciwon Ami yana da alaƙa da hakan ne? Turhan ya sauke ajiyar zuciya. No Aliyu, I just want to make things right. Mahaifiyata ta yi going through abubuwa marasa daɗi a zamanta da mahaifina. Sannan ni kaɗai ta haifa. Ni ne kawai last hope ɗinta, kuma sai na kunyata ta. Idan na zauna na yi tunani, wasu abubuwan ina jin babu daɗi, kuma ina son na kyautata mata. Ina buƙatar Emily a yanzu saboda mahaifiyata. If I can't turn back the clock, zan gyara abubuwa saboda mahaifiyata. I'm losing my sleep. Ba na cikin kwanciyar hankali a yanzu. Aliyu, na shiga na fita, na yi iyaka da zan yi just to fix what I've broken. Amma na gagara samun yarinyar nan. Kuma mahaifiyata ta ƙi ta fahimce ni. Rayuwa tana tafiya. Ina tsoron kan ni na mutu ko na rasa mahaifiyata ta tafi da wannan kuncin a ranta. Hakan yana nufin ka ɓata abubuwa da yawa, Turhan. Akwai abin da baka faɗa min ba? Emily na jin sunan Turhan sai ta miƙe tsaye da sauri ta zagayo gaban Aliyu ta tsaya cikin tashin hankali tana girgiza mai kai. Babu amfanin faɗa. Zamantakewa ce ta aure. Ka auri wanda ba type ɗinka ba. Ba ka santa. Dole za a samu wannan. Balantana lokacin tunani bai tsaya min kamar yanzu ba. Kuma Aliyu, ba za ka taɓa gane auren haɗi ya yake ba, saboda kai da Kamila auren soyayya kuka yi. Kuma zan faɗa maka ba za ka fahimta ba. Yanzu dai Manir ya bani shawarar cewa na saka kuɗi da tsohon hotonta akan duk wanda ya ganta zan bashi wannan kuɗin. Ya kake ganin abin? Aliyu ya ji gabansa ya faɗi, gumi ya keto masa. Bai taɓa aikata wani abu da ya ji kansa yi wa laifi ba irin ɓoye wa Turhan Emily da ya. Anya zai iya bari abokinsa ya ɓata kuɗi akan abin da zai iya masa kai tsaye? Hello? Turhan ya faɗa a ɗaya ɓangaren. Aliyu ya amsa a rikice yana dawa daga duniyar tunanin da yake. Eh, hello? Turhan, yanzu ina ofis. Bari idan na koma gida na samu nutsuwa sai ne tunanin abin da ya kamata mu. Ok. Ya yanke wayar ya kalli Emily. Ban san me kuke tattaunawa ba, amma dai ba za ka faɗa masa ina nan ba. I trust you. Ta faɗa idanunta na tara hawaye. Turhan, trust me. Ke kin yarda da ni. To yadda wa zan karya? Kun saka ni a tsakiya, I'm feeling guilty. Waɗanda ban sani ba ma suna magana da ke like likitan nan na yau. Shi kuma a ina kika san shi? Kina zaune a tare da shi har kina masa dariya bayan abokina yana can cikin damuwa saboda neman ki. Anya na yi adalci? Ka riga ka karya nasa tunda har ka kasa faɗa masa inda nake duk tsawon lokacin nan. Haka yana nufin nawa ya fi ƙarfi a gurinka. Don Allah kar ka karya. Idan ya sani ba zai bani da ‘yata ba. Ita kaɗai ta rage min. Kuma baka san iya abin da mutumin nan ya yi min ba. I don't need him. Damuwa ƙarar a fuska Aliyu ya nufi kujera ya zauna ya dafe kansa. There is something about you, Emily. Kin sa na yi abubuwan da ba halina ba. Like ɓoyewa abokina gaskiya. Sa mahaifina ya saka NDLEA su binciki gidan Fito kai tsaye daga Abuja. So that idan an same shi da laifi, a ɗauke shi, ke kuma ki sami ‘yanci. Amma kika ci mutunci na akan hakan, kuma na ƙyale, ba tare da hakan ya ɓata min rai ba. Kamar dai zama a nan ofis ɗinki ina magana da ke ma. Ya ɗago ya kalli ofis ɗin, sannan ya kalle ta.
Hawaye suka sauko mata. Na fahimce ka. Na yi faɗa da kai ne akan Vito saboda idan wani abu ya same shi ba ni da mai kula da ni. Kuma idan ya gane kai ne ba zai ƙyale ba. Ba zan so wani abu ya same ka ba saboda ni. A Turhan kuma in kana so ka faɗa masa gaskiya, amma ka sani cikin rai biyu za a rasa ɗaya ne, nawa ko nasa, domin zan yi duk yadda zan yi na saka Vito ya hana shi raba ni da Fatima. Idan kuma har yayi nasarar raba ni da ita, to ni ta rayuwa ba ta da sauran amfani. Babu abin da zan tsaya yi. Ko kuma so kake na ɗauke ta mai ta gudu muna ɓuya? Tana magana tana hawaye sosai. Daga kai sai Tasmiya sai Vito ne abokan rayuwa da nake sa ran idan ina cikin wata damuwa za ku taimaka min. Ki cire Tasmiya kuma ki ajiye Vito a gefe. Ya amsa mata yana kallonta, da ita ma kallonsa take kamun ta nufi ƙofa za ta buɗe. Emily da ki zauna. Ta tsaya a gurin na tsawon mintuna 3, sannan ta koma ta zauna kamar yadda ya buƙata. Faɗa min irin zamantakewa da kuka yi da Turhan. Wataƙila hakan zai ƙara min ƙwarin gwiwa ƙara ɓoye ki a gurinsa. I trust you. Ba zan so wani abu mara kyau ya shafe ki ta dalilina ba. Ya cire agogon hannunsa ya miƙa mata. You can keep this. Ba zalla agogon yake bata ba, yana tuna mata da rayuwar baya ne. Dan guntun lokacin da ya sanadiyar agogon ya zauna a hannunta. Abin da yake buƙata ta faɗa masa gaskiya, kuma ta tuna yadda ya taimaka mata, kar ta ɓoye masa komai. Tana tara hannunta ya zuba mata agogon ta jinƙe. Kamila. Mama Baraka ta dafa ta. Kamila, ba ni na haife ki ba. Abu ne da kika sani na sani. Na san kuna kallo na a matsayin kishiyar uwa wacce ba ta son ku. Alhalin ba haka ba ne. Yadda ba zan so wani abu ya samu Aliya ba, haka ke ma ba zan so wani abu ya same ki ba. Ɗana kowa ne. Ba mu san a inda namu 'ya'yan za su samu kansu ba. Da haka nake riƙe 'ya'yan wasu da amana. Kamila ta kalle ta. Me ya kawo wannan magana yanzu? Ina son zan baki shawara ne a matsayina na uwa. Ina son ki kalli wannan fuskar ta uwa, ba kishiyar uwa ba ko matar uba. Kamila ta ɗan share hawayenta ta nutsu. Da farko na so na ga hoton yadda yarinyar take. Na ga shin me tafi ki da shi da har kike tunanin ta ɗauki hankalin Aliyu a kanki. Wataƙila ke kike ganin haka, amma ba tafi ki komai ba. Kin san wani lokacin mu mata, mu muke ba da ƙofar da wasu suke gani har su samu damar juya mu. Tsakaninki da mijinki kin fi kowa sanin waye shi, me ya fi so, me ya fi tsana. Sai ki kiyaye. Ita kuma da ta ɗauke masa hankalin sai ki duba ki gani da me ta ɗauke masa hankalin nasa. Yawan kwalliya ko kalamai ko biyayya. Duk yadda take da shi na san kin fita kusanci da mijinki. Kuma ke da kanki kika kawo Aliyu kika ce kina son sa. Babu wanda ya muku dole. Kuma a yadda na fahimta, idan har zan faɗa tsakani da Allah Kamila, na san ke ce mai laifi. Duk da ban san abin da ya shiga tsakaninku ba. Iya wannan ne ko kuma akwai wani? Amma a yadda na fahimta, Aliyu mutum ne mai haƙuri mai juriya. Kamila ta yi shiru tana sauraron magana hankali da mahaifiyarta ba za ta zauna da ita ta lura da ita ba. Shi zaman aure ɗan haƙuri ne, kuma kowa da kalar jarabawarsa. Wani a gidan mijin ne da wasu abokanan zama, wasu kuma iyayen miji, wasu mazan ne ba na ƙwarai ba, wasu iyayensu ne fitina, wasu yara, wasu ma shiga gidan miji ko samun mijin aure ya gagara. Ƙaddarar rayuwa ga ta nan burjik, an raba an ba kowa tasa, amma ke baki samu muguwar surka ba, kuma mijinki yana son ki. To me zai sa ba za ki haƙuri da ɗan abin da aka jarabce ki da shi ba? Kadara ma Aliyu neman matan yake. Ai bai yi ba sai da ba kya kusa ko? Ta ɗaga kai. Kin gani? Wataƙila rashin ki ne ya saka shi aikata haka. A yanzu kuma da kika dawo madadin ki gyara sai kika ƙara lalata lamarin. Kin ga kin buɗe masa ƙofa kenan. Kuma ita waccan kin bata galaba. Ita ma ƙawarki da kike zancen karki mamaki a ce so take ta cire ki a gidanki ta saka kanta ma gaba ɗaya. Na san baki rasa komai a gidan nan ba. Mahaifinki yana da kuɗi zai iya miki komai. Amma kar ki duba wannan. Shi aure rahama ne, daraja ce, kwanciyar hankali ne. Ki yi haƙuri ki jure ki danne komai ki koma ɗakin mijinki. Ita mai turo miki saƙon tana yi ne saboda tana son ki bar gidan ita ta shiga.
Ma Baraka shi da kansa fa ya ce na dawo.
Eh, wataƙila akwai abin da kika masa ne. Ni zan kira shi in magana da shi. Duk abin da za a yi karki biyo wa ƙannenki da yayyenki, don su ba son Aliyu suke ba. Ke kuma kina son mijinki. Duk yadda za a yi ki daina bari ana jin kanku. Ita mace gona ce ga miji. Ka yi gini ka rufe duk abin da kake so, Babu wanda ya sani sai idan ita ta fitar. Shi kuma namiji sutura ne ga mace. Babu mai ganin tsiraicinta sai idan ta bayyana ko ya bayyana. Kar ki nuna masa ma kin faɗa abin da ke tsakaninku. Kina son koma ɗakin mijinki? Ta ɗaga kai.
Ina son Aliyu sosai wallahi.
In dai har kina son shi, to ki shirya fuskantar duk wani ƙalubale a kansa. Ni zan kira shi da kaina, zan yi magana ta fahimta da shi. Idan ya kama har mahaifiyarsa ma zan yi magana da ita. Amma ba na son ki bar Hajiya ta sani.
Ba zan faɗa mata ba.
Yauwa, yanzu na gamsu kina son mijinki. Saka min lambarsa a nan, zan kira shi mai magana. Ba zan ma nuna masa kin san na kira ba. Mama Baraka ta miƙa mata wayarta. Kamila ta karɓa ta saka mata namba Aliyu. Amma fa sai kin taya ni yaƙin. Dan idan ya zo ya nuna yana son ki koma, to ke ma ki nuna kina son mijinki kuma kina son komawa. In ba haka ba 'yan ɗakin ku za su ƙara rusa abin ne kawai.
Na fahimta, Mama Baraka.
Ta faɗa tana duba DPn Emily da ke kan WhatsApp ɗinta. Ta nuna Mama Baraka hoton saboda ta ji daɗin shawara da ƙarfafa mata gwiwa da ta yi.
Kin ga hoton 'yar iskar yarinyar nan.
Mama Baraka ta save number Aliyu, sannan ta karɓo wayar Kamila tana duba hoton.
Tsohuwar matar abokinsa ce fa Turhan, har da 'ya a tsakaninsu. Yanzu haka Turhan ɗin neman ta yake sosai. Wai mahaifiyarsa ta yi fushi da shi saboda ita. Ni ban gamsu ba, wataƙila dai don ta gudar masa da 'ya ne. Ko da yake Aliyu ya ce wai bai san yana da 'yar ba. Kuma ban san me yasa ya ƙi faɗa masa ya ganta ba. Wataƙila saboda yana son ta ne ko? Idan ba haka ba ai zai faɗa masa. Wataƙila kuma ya ɓoye min ne. Amma koma menene dai sai na bincika. Yanzu ma nake jin ƙarfin gwiwa koma ɗakin mijina.
Dodoguwar rattaba zancen da Kamila take Maman Baraka bata ji ko ɗaya ba. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi gurin kallon hoton Emily kamar mai son tantance wani abu.
Ya sunanta? Emily, amma Aisha ake ce mata. Tana Fatakwal ne tare da shi? Eh, yanzu haka tana Fatakwal, amma 'yar Legas ce, a wani gidan marayu ta tashi, a can ta girma aka ce, kamun ta auri Turhan ɗin, ko a ina ma suka haɗu oho musu.
Mama Baraka ta haɗe abu da ƙarfi, yanayinta gaba ɗaya ya canza. Ta ƙura hoton ido, kai ka ce ranar ta fara ganin mutane. Ba ta fi ki komai ba, hasken fata kawai za ta nuna miki. Wannan ai bata kai ta ƙwace miki miji ba. Kar ki ɗaga hankalinki a kanta. Kuma ita ai ba musulma bace da alama, na ga cross a wuyanta. Tana magana idanta ya cika da ƙwalla, sai dai bata bar Kamila ta gani ba.
Eh, kafira ce.
Wataƙila ma duk abin da kike zato ba shi ba ne. Aliyu na da hankali, ba zai yarda ya raɓi kafira ba. Zai yi magana da shi, na san zai saurare ni. Ki kwantar da hankalinki. Ta miƙa mata wayar. Tashi ki koma ɓangaren ku, kar a zaton wani abin muke shiryawa. To, ta miƙe tsaye ta fice daga falon tana jin baƙin cikin da ke zuciyarta na raguwa saboda shawarar da Mama Baraka ta bata da kuma matakin da ta ce za ta ɗauka. A yanzu kuma tsoronta ɗaya, kar ya faɗa mahaifiyarsa ko mahaifinsa cewar ta saka masa guba a abinci. Idan ko har Ummi ta ji, ta san aurenta da Aliyu ya ƙare har abada. Ta san bata kyauta ba, bai kamata ta aikata hakan ba, kuma ta yi kuskure. Da yanzu ta kashe shi wa gari ya waya. Ai ko mahaifiyarsa ba za ta fi ta jin zafin mutuwarsa ba. Haka daidai ta sake-saken ta ta shiga ɓangaren su. Ta shige ɗakinta ta kamo hoton Aliyu tana kallo da wasu bidiyos da suka yi a tare. Tana ta jin kewar mijinta da kuma nadama abin da ta aikata, don ta fi kowa sanin Aliyu yana son ta. Ta san ba don yana son ta ba, wataƙila da sakinta zai yi ma gaba ɗaya, ba zai tsaya cewar za a duba ƙwaƙwalwarta ko ya tura ta gidansu ba. Maman Baraka ta bi bayan Kamila da kallo har ta fice, fuska a raunace. Da yunkura za ta tashi, kafa ta hagu ta mata nauyi saboda ta gagara ɗaga ƙafa. Zuciyarta ma ta yi nauyi sosai kamar an ɗora mata dutse.
Aliya! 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 Samira! Samira!
Ta kwala yaranta kira. Samira ta sako da sauri tana dariya, hannunta riƙe da waya, da alama wani abin take kallo a wayar.
Mama gani, Aliya bacci take.
Maman Baraka ta ɗaga kai tana kallon ta har ta sako.
Riƙe ni, ina son zan shiga ɗakina. Ta faɗa mata da yaren Yarbanci. Dama da yaren take magana da yaranta idan su kaɗai ne a gidan. Wannan yasa suke jin yaren sosai. Samira ta yi hanzarin ajiye wayarta tana kallon Mama Baraka. Mama, lafiya? Ƙafata ce ta riƙe. Ina son na tashi na kasa.
Samira ta riƙo ta cikin ƙarfin hali domin ba ta iya ɗaga ta gaba ɗaya. Maman Baraka mace ce mai jiki. Ta miƙe tsaye da kyar, ta cije baki tana taka ɗaya ƙafar, ɗayar kuma ta ɗage ta. Da taimakon Samira suka haura sama suka shiga ɗakinta, Samira ta ɗora ta akan gadonta. Mama, ko asibiti za mu je? A'a, za ta saki. Ai bata taɓa min haka ba sai yanzu. Tafi ɗakin ku, zan kwanta na huta. Ok, ta fice daga ɗakin. Mama Baraka ta kwanta akan gado ta yi da ciki, ta danne zuciyarta da ke mata nauyi, ta limshe idanunta tana mai da numfashi a hankali. Masu saurare, kuna tunanin abin da nake tunani? Anya Maman Baraka ba ta da alaƙa da Emily kuwa? Anya ba ta san Emily daga tushen iyayenta na asali ba kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.